Sun yi ɗan Ƙaruna ma ya ƙare, Firawuna ya gama iskancinsa ya tafi samana. Gaskiya mutanen mu gabaki ɗaya ba baki, ba mu da wani kishi. Kawai mu namu shine banza, namu shine banza. Ba haka ake rayuwa ba. Yanzu a misali, mu kaddara wannan kujerar tasa da kuke cewa ba kwa yi, shine matsalar wani, shine matsalar wani, shine matsalar wani. Mu kaddara a ɗauke ta a baku, ku ne kuka iya, shi ba su iya ba. Yanzu mu kaddara sati 2 da ya wuce da aka yi wani kes a majalisa wanda su ɗan kudu sun fitar da wani kamfani na bogi wanda ake saka masa kusan biliyan 1.250, in ban manta ba haka ne ina ganin kuɗin. Kamata ya mu tsaya akan wani mu aka cuta, saboda su ɗan kudu ne suka karu. Yanzu in kamfanin da ake magana, a muƙaddara mun an yi kamfanin a ce arewa ne, mutanen da aka ɗauki aiki ko abokinka aka ɗauki aiki, an taimake ka, sai ya muka rana in ce. Amma kun tsaya muna ta wani ihu, ba mu da tsoron Allah, ba mu da tsoron Allah. Yawancin mu kawai bukatun mu ita ne buƙata. Ba haka ake rayuwa ba. Don haka ya kamata mu ringa yin abu da lissafi. Ita rayuwar nan kana da dama ba za ta iya kwacewa, tana kwacewa sai ne nawa ne dubu miliyoyin ka masu yi ɗan ƙaro. Ba daidai ba ne, ba daidai ba ne.